Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Ya kamata duk wani musulmi ya san cewa shi fa musulmi duk inda yake a duniya ɗan uwan musulmi ne. Allah ya ce innamal mu'minuna ikwatun fa aslihu baina akwaikum wattaqullaha la'allakum turhamun. Kun ga Allah ya ce shi mumini dan uwan mumini ne, musulmi dan uwan musulmi ne duk inda yake a duniya. Wata ayan Allah ya ce inna akramakum indallahi atqakum, wanda yafi wani auren Allah kawai shine wanda yafi tsoron shi. Aya ta Suratul Tauba, aya ta 70 da Allah ya ce wal mu'minuna wal mu'minatu ba'aduhum awliya'u ba'adin. Kun ga Allah ya ce muminai mata da muminai maza, Allah ya ce sashin su yana jibantar lamarin sashin su, meaning in abu ya faru da duk wani musulmi ko duk wata musulma, to duk wani musulmi da duk wani musulmi ya kamata su ji da su kamar da su wannan abin ya faru, abin koda na farin ciki ne koda kuma na bakin ciki ne. Wata aya da Allah ya ce Muhammadun Rasulullah, Annabi Muhammadu manzon Allah ne. Allah ya ce allazina ma'ahu, wa'inda suke tare da shi, ashiddaw alal kufar, masu tsanani ne ga kafirai, ruhama'u bainahum, amma they used to establish love in between them, meaning suna so da akwai soyayya a tsakanin su. Abubuwan da yake faruwa ya kamata duk wani musulmi ya ji a ran shi kamar da shi wannan abubuwan da yake faruwa, abubuwan da yake faruwa da wayansu ƴan uwan musulmai a wayansu ƙasashe. A wani hadisi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce al-mu'minu lil mu'mini kal bunyan. Kun ga Annabi ya ce da mumini musulmi da musulmi suna ne kamar katanga, ya shuddu ba'aduhu ba'adan. Kun san yadda katanga take, katanga ko ba za ta yi katanga ka rusa wani waje ka bar, ko ka rusa ta duka ko kuma ka bar ta duka. To haka ake so musulmai su zama. A wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yu'minu ahadukum, imanin ɗayan ku ba cika hatta yuhibba li akihi, har ya so wa ɗan uwan shi ma yuhibbu li nafsi, abin da yake so kan shi. Idan kana so masifa ya same ka, to zaka so masifa ya samu wani ɗan uwanka musulmi. In kuma baka so masifa ya same ka, to duk wani ɗan uwanka musulmi in ka gan shi a cikin masifa ya kamata ka yi ne kai iya ƙoƙarinka, in kana da hanyar da zaka taimaka mar da ƙarfinka ko kuma da addu'a da sauransu, ka kamar wannan abu. Wannan me wannan shi ne. Saboda haka abubuwan da yake faruwa da duk wayansu ƴan uwan musulmai ya zama dole mu je a ranmu kamar da mu yake faruwa. Na sha gaya wa mutane cewa in irin wannan abun ya faru ya kamata mutane su daina sa aƙida, ni dan ɗariƙa ne, ni dan izala ne, ni dan shi'a ne, ni dan ƙuri'a. Wannan duk manhaji ne, ba addini ba ne. Allah ya ce inna dina inda Allahil islam, addini a wurin Allah kawai shine musulunci. Wa man yabtaghi ghayra islam dinin, Allah ya ce duk wanda wani addini da ba musulunci ba, lan yuqbala minhu, ba za a karɓi wannan addini ba, huwa fil akhirati, sannan ranar gobe kiyama min al-kasim, zai kasance a cikin wanda suka yi asara. Al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Afa man yuridillahu an yahdiyahu sharra sarahu lil islam, afa man yuridillahu an yahdiyahu yashsara uzna. So afa man sharaha Allahu sarrahu lil islam. Kun ga duk wa'annan ayoyi suna maganin islam islam, ba wai maganin wani shi'a wani iza, duk wannan ba addini ba ne, manhaji ne. To saboda haka duk wanda ya ce shi musulmi ne a musulunci ya zama dan uwanka. Saboda haka hakkin da yake kanmu shine wa'annan musulmai, ƴan uwan musulmai da suke su ƙasashe suke ake zaluntan su, ya kamata mu sa su addu'a. Addu'a mu zai tasiri akan su. Wajahidu fillahi haqqa jihadi huwa tabaku wa ma ja'ala alaykum fid din min haraj millata abikum Ibrahim huwa sammakumul muslimina min qablu. Allah ya ce ku yi jihadi haqqa jihadi, matuƙar jihadi, saboda ku kun ciyar da addini nan gaba. Sannan kuma akan me ake rikicin na? Akan masallaci ne. Kuma wannan masallacin da nan ne alƙibla take kafin Allah ya saukar da aya wa min haisu karatta fa walli wa taka shadar masjidil haram a suratul baqara. Da nan ake kallo ayi sallah, sannan daga baya me aka zo ana kallon ɗakin Ka'aba. Kuma wannan masallacin duk duniya shine masallaci na uku a daraja daga masallacin Madina, Makka. Inna awwala baiti wudi alin nasi allazi bi bakkatan mubarakan wa hudan lil alamin fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim wa man dakalahu fa kana amina wa lillahi ala nasi yajul baitu man isada ilayhi wa man kafara fa inna Allaha ganiyyun anil alamin. Na biyu he masallacin Madina, na uku he wannan almasjid na Aqsa, shine masallacin da yake Jerusalem. Allah ya ambaci sunan wannan masallacin a Qur'ani kamar yadda ya ambaci sunan ɗakin Ka'aba. Aya na farko a cikin suratul Isra, Allah ya ce subhanallazi asra bi abdihi lailan, lokacin da Allah ya tafiya Annabi Muhammad mai zuwa sama, Allah ya ce minal masjidil harami ilal masjidil asqal lazi barakna. Masallaci ne mai albarka, Allah ya ambace shi a cikin Alƙur'ani. Akan wayannan masallacin ake kashe wa'insu mumine a lokacin da wa'insu musulmai suke jin daɗin abin da yake faruwa, suke jin daɗi, suke murna. Wallahi tallahi duk musulmin da ko ga yana murna akan wannan abun, na farko jahilin musulmi ne, bai san addini ba, na biyu kuma munafiki ne.
Idan jahili ne bai sani ba, kuma ka sani jahilci bai da uzuri a musulunci. Ka je ka karanta Qur'ani ka ji suwaye ne Yahudawa. Qur'ani yace walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi millatu. Wannan walan lan ɗin nan Allah ya ce har abada ba za su taba son ku ba. Wallahi har kun koma addini. To su Yahudawa bari ka ji, ba sa ma yadda wani ya shiga addinin su. Su ba musulmi bane kuma su ba kristoci bane, they have no religion, arna ne. In baka sani ba, daga yau ka sani. Sannan kuma a cikin Suratul Maida Allah ya ce ayyuhal ladzina amanu, ya ko wa'inda kuka yi imani, la tattakizal yahuda wan nasara auliya. Allah ya ce kar ku raki Yahuda da nasara auliya a majiyan lamarin ku. Allah ya ce man yatawallahum minkum, duk wanda ya daure musu gindi a cikin ko so su, fa innahu minhum. Allah ya ce shi ma yanzu ya koma cikin su. To saboda haka babu wani wanda zai ji daɗin abun da yake faruwa, abun da ake yan uwan shi musulmi, he me he wanda shi ma ya zama ba Yahude according to wannan ayan. So wa'yansu musulmin suna fama da duhu na jahilci. Yanzu abubuwan da yake faruwa nan, duk wasu ƙasashen musulmai wanda za su iya taimaka akan abun nan sun yi. Ko da Iran da ake gani nan ne daular yan Shi'a, sun yi iya ƙoƙarin su kuma sun taimaka. Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi.